Ta. Ni ce nan Farar Aljana, mama uwar, ni ce nan uwar Farar Aljana.
A anti, na ganki kina ta cin abinci, kina dan fara'a dai, da bisa alamu dai gaba ɗaya dai ba a ɓata miki rai a wannan location ɗin ba. So me za ki iya cewa fans naki, yan kallo dai, sako dai haka, kuma ki gaya musu wani shooting, wani location kike?
Right now muna location na Farar Aljana muke filming, kuma ni ce uwar Farar Aljanan. Na ji daɗin aiki na yau saboda na samu na ci abin da nake so na ci. Sai kuma location din da aka samu, gaskiya na ji daɗin shi sosai saboda it's nature and it's very beautiful. The weather is beautiful. Kuma na gode ma editor Sadiq I. Dixon saboda ya samu mana location mai daɗi wanda ya kwantar mun da zuciya sosai. Kuma na ji daɗin aikin mu yau saboda ga ni, ga mijina, ga kannena. Allah ya sa mana albarka wannan fim. Allah ya zai zama babban trending a YouTube a ko'ina a duniya.
Insha Allah. To daga ƙarshe dai me zaki ce wa masoyanki? Na san dai kina da masoya Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp. Eh, gaba ɗaya dai na san dai kina da masoya, so me wani sako zaki iya aika musu?
Ina son ku sosai, ina son ku sosai, na gode. Kuma ku ci gaba da bin shafinmu na fina-finanmu, ka bin ya kudu ba Hausa ne da ni sosai ba, amma ku bi mu kai da kafa. Ku bi mu step by step, za mu kawo muku fina-finai masu ƙayatarwa insha Allah, Allah ya yarda.
To mun gode.
Gode sosai.
Musa, Dala, me za ka yi ɗan cewa a wannan location namu na Farar Aljana?
Gaskiya na ji daɗin Farar Aljana. Dan Allah ba mu ƙarfin gwiwa, ga matana nan, ga abokanan aiki, ga edita na, ga abokanan na Sadiq da Adamu, ga ƙanina Muhammadu da baya nan, kuma Allah ya mana albarka.
Amin. To a ƙarshe dai me za ka ce wa masoyanka, wato 'yan kallonka?
Masaya, Allah ya muku albarka dan kuna kallon mu, amma ban da tuwon.
Eh, Mr. Mike, me za ka iya cewa wannan location ɗin na Farar Aljana? Ka ji daɗi ne, ya burge ka ko kuma bai burge ka ba?
Ah, location yana da kyau. Eh, ina bara da Farar Aljana. Eh, wallahi, wallahi. Ta burge ni, ta burge ni. Wallahi. Location kuma yana da burge ni.
To yanzu dai a taƙaice me za ka ce wa 'yan kallonka, masoyanka, wato fans naka?
Ku ci gaba. Eh, ku ci gaba da kallon mu. Eh, ku ci gaba da gashi suya sai ranar sallah.
So oga, naga kana ta murna kana cin abinci. So ko za ka iya gaya mana wani location kake haka?
Haba oga, na zo location ɗin da ake shooting ɗin Farar Aljana, wanda na zo na tadda 'yan uwa da abokanan arziki, kowa cikin nishaɗi, ba irin saɓanin yanayin wani location ɗin da za a je ana tunanin ina ruwa yake ba. Asali ma ga mu ga pipe ɗin ruwa wanda in dai sha ne za mu shayar har da gari.
Ok, to in dai a taƙaice dai ka ji daɗin location ɗin dai.
A na ji daɗin wannan location.
A Mubarak Sound a masana'antar Kannywood, me za ka iya cewa da yanayin wannan location namu na Farar Aljana? Ya ka ji yadda kake ɗauka sound naka? A'a, location ya burge ka ko bai burge ka ba? Ka ji daɗin location ko baka ji daɗi ba?
Eh to, alhamdulillah rabbil alamin. Gaskiya ba abin da zan ce da wannan aiki da muka fara shi, ko kuma in ce muke yin shi na Farar Aljana, wanda gaskiya ni aikin na ji daɗinsa sosai. Ga su antina, ga su uncle ɗina, ga su Abba Mata cameraman, ga Oga Sadiq shi ma mai gidana, sannan ga Oga Ibrahim, ga Oga abin nan.
To yanzu dai saƙonka, me kake so ka ce wa masoyanka? Na san cewa lalle lalle cewar su ba za su san ka ba saboda baka fita a cikin fina-finai, sai dai ana jin sunan ku dai a samu. So me za ka iya cewa 'yan kallon ka dai a ƙarshe dai?
Eh to, yan kallo, yana mai muku fatan alkhairi, yana jin daɗi sosai, amma kar ku ga kamar ba ma fitowa a fim, saboda mu sana'a mu sounds ne a industry, kuma burin mu dinga faranta muku kan abin da kuke Saboda ba zan manta da mai gidana ba, Adamu Producer, wanda shi ya introduce ɗina harkar industry, harkar Kannywood, wanda ya ɗora ni akan abin da yake ganin zai zama mun wani abu na rayuwa. A haka ina muku godiya, ina muku godiya masoya.
Juya ga ɗan uwanka, bi shi ka rungume shi da gudu. A'a, runguman ba. Abba Mata, cameraman kuma yaron da ake tashi yanzu haka a industry. So me za ka iya cewa game da wannan location namu na Farar Aljana da muke kan shooting yanzu haka?
To, a taƙaice dai suna na Abba Mata cameraman. Allah ƙara mai gidana lafiya, Sadiq Yusha'u. Location ɗin nan gaskiya na ji daɗi sosai. Na sha wuya a location ɗin nan, amma ta ɓangaren acting. Saboda yanayi ne na jeji, waye da shauransu, a shiga nan a fita nan. Amma kuma ban taɓa aikin da na yi nasara kamar wannan ba, saboda gaskiya jama'a sun so aikin, kuma dan jama'a muke yi. Kuma editan mu yana ƙoƙari, Sadiq Aidiksa. Gaskiya aikin mu yana kyau sosai. Muna gaida masoya da ƴan uwa da abokan arziki da kuma abokai wayanda aka haɗa aka yi aiki, sauran jarumai. Gaskiya ina mana fatan alkhairi gaba ɗaya, kuma ku ci gaba da bin a sunan channel ɗinmu mai suna Silar So TV. Ku ci gaba da bin mu, insha Allahu mun ɗora episode 1, mun ɗora 2, in Allah ya yarda nan da kwana 2 za mu ɗora episode 3.
Guda bakwai, allura guda bakwai. Ina bukatan ruwan zuma rock shi nake so.
Sadiq editor, ga mu dai a location ɗin Farar Aljana, kuma kai ne kake editing ɗin nan. Mutane suna ta magana, wai wannan editing ɗin ya ake ai wannan editing ɗin, abin yana ta ba su mamaki. Gashi za a zo location a ga aljanu ga waye, wai America ka je ne ka koyo wannan aikin ko kuma ya aka ka koyi? Gaskiya dai abin yana ba mutane mamaki. Ga jaruman da ka zuba ba wasu masu yawa ba ne, amma duk suna ba da abin da ake so daidai da daidai, saboda yanayin yanda kuma gashi kai ne darakta, tarƙa shi. Gaskiya kana ƙoƙari wallahi.
Gaskiya ne, so ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah da kuma masoyanmu. Saboda idan babu masoya fa babu mu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Masoya su ne garkuwa.
Masoya su ne mu. So shi kuma wannan editing da kake gani muke yi, muke ɗan sa kamar effect haka, aljanu something. So yawanci in zaka lura masana'antar tamu ta yanzu Kannywood, yawanci an koma ne harkar soyayya, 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 soyayya. Shine mu ma, ni ma na tsaya na yi tunani, na ce so bari in ɗan fito da wani concept wanda ba a ɗan yin shi, ba a ma yin shi dai zan ce dai a masana'antar sosai, sai dai ɗaiɗai irin su kamar Hassan Giggs dai darakta dai zan ce. To shine ni ma na ce bari in ɗan gwada basira na. To sai na zo na samu abokai suka ban support, musamman Abba Mata, shi ya mun DOP, shi ya mun cameraman, shi yake ɗauka mun Farar Aljana. Kuma na samu support da yawa daga wajen aunties ɗina, abokaina, wanda za a zo za a tashi a cikin raha. Kuma daga ƙarshen masoya, ina sake gode muku da comment da kuke mana. Sai dai ku ringa mana uzuri saboda wani sa'in za ku kira wayan mu ana kan aiki, wani sa'in wayan mu yana silent, ko ba haka ba? So masoya, idan duk a lokacin da kuka ga ba ɗaga wayan ku ko an yi comment ba muku reply ba, ku yi haƙuri, ku ƙara haƙuri, kuma ku ci gaba da kallon mu a cikin tashar tamu, wato mai suna Silar So TV.
To.
Allah da za mu sake muku Farar Aljana nan da kwana 2. Saboda in kun shiga Silar So TV za ku ga Farar Aljana episode 1, episode 2. So yanzu haka muna kan shooting na episode 3 dai, mai dogon zango ne dai. So na ji daɗin abokaina yanda suka ban haɗin baya sosai, kowa dai ya yi supporting ɗina sosai, duk da ni ina acting a ciki, then kuma ina directing a ciki, akwai dai assistants ga editing dai. So dai abin da zan ce dai kawai sai dai godiya, godiyar Allah ne. Kuma maganar da kake cewa America, wani ba wai America nake ba, kawai dai shi abu in ka sa kanka in za ka yi abu, to duk dai ɗan adam dai in dai ka ga ɗan adam ya yi abu, to wallahi tallahi in dai ka sa kanka kai ma sai ka yi, sai dai in dai baka sa kanka ba. So su American ɗin da me suka fi mu? Mu nan ne ba ma tsaya mu inganta aikin mu, amma da me da mun yi nisa. Kuma wanda muke aiki da su sometimes wasu ba su da zeal na yin wannan abu, ba su da himma. Musamman ma zan yi tsegumi akan wasu 'yan mata na cikin Kannywood.
Saboda su burin su kawai su zo a san su, a ɗan san su, su fita su je su ringa wani harkan su na banza. Asali ba fim ba ne kasu, su suke ɓata mana suna, suke ɓata mana sunan 'yan fim. Za ga mace ta zo sabuwa tun can ƙila ba yardan iyayenta, ta zo daga an ɗan santa sai dai ka ji ta a Abuja, kana kiranta location ba za ka same ta ba, ka ta ce ma tana Abuja, a tana wancan garin, tana Kaduna, tana Kaduna. Kaga su suke haɗuwa suke gurɓata mana aikin. Amma mu mun ɗauki wannan abun sana'a ce, tunda muka baro garurukan mu, muka baro iyayenmu da kuma sa albarkacin iyayenmu har muka kai wannan haka. Saboda tun muna yaran edita mun kwana a shago, mun sha wahala, ba irin dai wahalhalun da ba mu gani ba. So har muka jure muka kai wannan lokacin. Kaga dole mu ma mu yi creating mu ga me ya kamata mu wa kanmu, saboda me? Saboda gabanmu.
Gaskiya ne, Sadiq.
Kaga so ni hankali da zan jawo akan 'yan matan Kannywood, akan 'yan matan Kannywood da maza, ya kamata a ce idan an ce ka zo sana'a ne, so suppose a ce ka bada attention naka akan abin da ka zo yi. Kar ka tsaya ka ce za ka yi wasa. Lokacin wasa a yi wasa, lokacin ake aiki a yi aiki.
To kun ji Sadiq Edita dai kuke gani, kun ji bayani kuma daga bakinsa. A taƙaice dai saboda yanayi na lokaci, wannan dai shine Sadiq Dissa Edita. Gashi nan kuna gani shine wannan, gashi nan yana murmushi kuma ya gaida masoya, ya yi muku bayani yanda dai abubuwan suke kasancewa. To me zaka ce da masoya, magana ta ƙarshe?
Gaskiya ba abin da zan iya ce masoya, ba abin da zan iya ce masoya sai godiya. Duk da na san cewa dai ba a san fuska na ba, so amma a hankali komai a sannu a sannu. Amma sunana alhamdulillah, na gode wa Allah, sunana ya je inda ni kaina ban je ba. Aikin editing ɗina ya je inda ni kaina ban je ba. So kaga masoya, ina ƙara gode muku, kuma ku ci gaba da kallon tashar mu ta Silar So TV. In Allah ya yarda a inda za mu ringa ɗora muku Farar Aljana insha Allah mai dogon zango. Mun gode.
To mun gode.
Ina muku fatan alkhairi masoya.
To sai mun ƙara haɗuwa insha Allahu, saboda masoya suna son bayananka, saboda kana musu bayani dalla-dalla yanda kowa zai fahimta. Mun gode, sai anjima.